Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kissar kashi na 21. Sai da suka kammala yana ƙoƙarin tashi ya je ya shirya, ta zo ta kwanta a jikinsa. Ahmad ya ce, "Ya haka, fita fa zan yi, rana ta fara yi. Ni fa bana gajiya da ganin ka, ka bari in ƙara ganin ka mana. Kin ga, da gani ina sauri. Me kake so in girka maka kafin ka dawo? Ko me kika dafa zan ci. Shikenan, bari in jira ka a nan ka shirya sai mu yi sallama. Zo mu je ki taya ni in shirya." Zumbur ta miƙe daga jikinsa ta koma gefe tare da tura baki. "A'a, ina nan, ka shirya sai ka fito." Amar jiya kamar yayi dariya amma ya basar ya shige ɗakinsa. Tana nan zaune a falo ya fito ya shirya tsaf zai fita. Wani murmushi ta masa da ya sa Ammar ƙura mata ido. Ta tafi inda yake tsaye ta ce, "Ka yi kyau sosai babban mutum. Allah ya kiyaye man kai ya ƙara mana arziki. Allah ya maka jagoranci namijin duniya." Dan murmushin gefen baki Amar ya ce amin sannan ya fice. Mufida na zaune na aikace aikacenta. Yaro ya sallama ta masa izinin ya shiga. Dan gidan Maman Nur ne ya gaishe ta, ta amsa masa cikin sakin fuska. Yaron ya ce, "Wacewa aka yi in zo in gaya maki umman mu ta haihu." Mufida ta ce, "Masha Allah, ka ce ina mata barka kafin in shigo." Ta masa kyautar sweet sannan ta sallame shi ya tafi. Nasirin zaune suna hira da Fa'iza. Nasirin ta ce, "Fa'iza, wai ya ake ciki da mutumin ne? Ina fatan zuwa yanzu dai kin yi wani ƙoƙari." "Bari kawai. Ina ta up and down a gidan Aunty Jidda, ina kushe ta, ina ƙara tura mata tsanarta. In gaya miki, anan naga wata guzuma mai wai ita ce tsohuwar budurwar Amar wanda zai aura da. Na mazi ina in gaya maki ban nuna masu komai ba, amma ita ma za ta gane kuskurenta. Yanzu ba ta tata nake ba, ina nan ina shirya mata Amar tarkon da ba za ta iya fita ba sai auren nan ya mutu." Nasirin ta ce, "Shikenan, Allah ya taimaka, amma dai abu komai a sannu, don wallahi Fa'iza yarinyar ta fara bani tausayi. Yarinya ce karama ga sanyin hali." Tsaki Fa'iza ta ce, "Kin koma bayanta kenan." "A'a, ni na isa in koma bayanta in bar yar uwata? Bata isa ba, ina bayan ki har yanzu. In dai kina bayana to ki ci gaba da goyon baya, kar ki wani damu, ana mugun tare." Suka yi shewa tare da tafawa. Bida ta kira Amar a waya ta gaya masa an yi haihuwa za ta shiga barka, ya ce mata to. Da yamma ta shirya ta fita da niyyar yi wa Maman Nur barka, amma tana zuwa aka ce mata ai an tafi da ita asibiti tana ta zubar da jini, jaririn ma kamar ba shi da lafiya. Mufida ta jajanta masa ta fito. Akwai surprise ɗin da take shiryawa Ammar, don haka ta miƙe ta tafi titi shagon da take son yin siyayyar da take buƙata. Sai da ta yi siyayyar ta ta gama ta kama hanyar komawa gida. Shan gabanta aka yi da Napep ta ji an ce, "Ke 'yan mata, daga ina?" Ɗagowa ta a fusace za ta yi magana sai ta ga Ammar ne. Murmushi ta ce, "Ni ce 'yan mata? To ɗan saurayi, siyayya na fito." Ammar ya ce, "Kin ce min za ki shiga maƙota barka amma in ganki a nan, me kike yi?" "Allah ya bada haƙuri, siyayya na ƙaraso titi na yi, kuma na yi niyyar gaya maka dama." "Shikenan, shigo mu tafi." Ta ɗan kashe masa ido ta ce, "Nawa zan biya?" Ɗan murmushi ya saboda haɗuwarsu ta farko ya tuna. Shiga ta ya ja babur ɗin, maimakon su tafi gida kai tsaye sai da ya zagaye da ita sannan suka nufi gida. A hanyar su ta koma gida Mufida ta ce, "Yaya Ammar, zan sai kayan miya a gurin mai kayan miyan kan layi." Ammar ya jinjina mata kai kafin su ƙarasa bakin layin ta ga motar wannan mutumin da ya biyo ta ranar a ƙofar wani katafaren gida. Tunani ta fara yi a ranta. Kenan mutumin nan a unguwar nan yake kenan? Ammar ya kalle ta miro ya ce, "Ya dai, akwai magana ne?" Saurin girgiza masa kai ta alamar a'a. Suka tsaya gurin Sa'idu mai kayan miya suka sai kayan miya sannan suka yi gida. Mijin maman Amir na gurin mai kayan miyan shi ma ya je siyayya. Sa'idu mai kayan miya ya ce, "Taɓijan, iska na wahalar da mai kayan kara." Mijin maman Amir ya ce, "Kamar yaya?" Ai matan yanzu sai addu'a. Wannan makocin naku mai adaidaita sahun nan, baka ga yadda yake wa gidansa hidima ba, kusan kullum cikin cefane yake. Ko ya shiga shagon Sanusi mai kanti siyan madara, kwai, biredi, kusan duk ɗan cinikin nasu a haka yake tafiya. Amma ran nan da tsakar rana ba kunya na ganta ita matar tasa tana zance da wani alhaji mai mota. Sai da na ƙwara ido na ga ashe wannan alhajin ne na bayan layin nan, Alhaji Idris. Bude baki baban Amir yayi ya ce, "Kai haba dai." "Wallahi da gaske nake, Allah ya nuna min annabi kamar yadda na gansu." Taɓijan, amma wannan an yi sakaryar mata, to Allah ya tona mata asiri. Shegiya da idanta kamar an soya aya, ashe munafuka ce. Ai shi yasa mutum ya zama tsayayye a gidansa. Ni mata ta isa ta yi min wannan shirman? A haka kalle shi kamar namijin gaske, sakare ni har ya ban tausayi. Haka baban Amir ya ci gaba da zazzaga zazzaga tare da zage-zage, shi kuma mai kayan miya yana zuga shi. Sai da baban Amir ya tafi Sa'idu ya ce, "Aikin banza, ji yadda yake wani cika baki wai shi ya isa da gidansa, kamar ba nan matar tasa take yawo kwararo kwararo tana fallasa asirinsa ba. A nan gurin nan suke zama take zazzage sirrinsa, ba wai shi yake isa da gidansa ba, aikin banza. Ni ina nan gefe a yi dai magani." Da safe Ammar ya tashi daga bacci zai fito, ya fito ya ɗauko wayarsa ya kunna. Saƙo ne ya shigo wayarsa, yana duba saƙon Mufida ne na birthday Wishes ya shigo wayar tasa. Saƙon cike yake da nuna fatan alkhairi da kuma tsantsar soyayya a ciki. Murmushi ya yi ya ajiye wayar har ya miƙe wani saƙon ya shigo wayarsa. Ka sa ido akan matarka, tana aikata rashin gaskiya a bayan idonka. Mamaki ne ya kama Amar, shiru yana tunani, yana sake juya saƙon. Wani irin rashin gaskiya ne Mufida za ta aikata a bayan idonsa? Tunani yake akan yadda take masa biyayya iyayenta, ta ya za a ce tana aikata wani abu a bayan idonsa? Amma zai so ya san wanda yake turo masa wannan saƙonnin. A hankali ya ajiye wayar ya miƙe jiki a sanye ya fito falon. Yana fitowa ya tarar da Mufida ta saka miniskirt da wata 'yar ƙaramar riga shara-shara, bata ƙarasa rufe mata jikinta ba. Ta yi packing ɗin dogon gashinta, ta saka hular har tana rawa a falo, tana juya jikinta a hankali tana bin sautin waƙar da ke tashi a talabijin ɗin da ke falon. Ba tsammani ta jiyo ta ga Amar a tsaye yana kallon ta. Da sauri ta ƙaraso inda yake tsaye tana faɗin, "Happy birthday to you, Hubby." Kallonta kawai yake yi, ta riƙo hannunsa zuwa falon ya samu kujera ya zauna. Ta cire hular kanta ta dube shi ta ce, "Barka da zagayowar ranar haihuwarka, mijina. Allah ya yi wa rayuwarka albarka." Ya aka kika san yau ne ranar zagayowar haihuwata? Barwa zuciya abin da take so, Hubby. Ina son yin wani abu da zai faranta maka kawai na samu labarin wannan kwanan watan ne na haihuwarka. Shi yasa na maka barka da zagayowar ranar haihuwarka. A hankali ya janyo ta jikinsa yana shafa gashin kanta da ya sha gyara ya kwanta yana ta tashin kamshin mayuka. Tunani yake akan saƙon da aka turo masa, yana cikin tunanin ya ji muryarta ta ce, "Abin sona, na so mu kasance cikin farin ciki yau, amma na kamar baka walwala. Allah ya sa ba laifi na yi maka ba." Ta maganar jiki a sanyaye. Ajiyar zuciya ya ce, "Mu yi breakfast ko?" Jinjina masa kai ta har suka kammala. Mufida na kallon su tana tunanin me ke damunsa. Sosai kayan da ta saka suka karɓi jikinta, ta yi kyau sosai, amma tunanin da yake ya ƙi barin sai ya kalle ta sosai. Ya shirya tsaf zai fita, Mufida ta bi shi cikin sanyin jiki ta ce, "Allah ya kiyaye hanya. Amma gaba ɗaya ina jin babu daɗi da yanayin da kake yau. Ban sani ba ko bai kamata in ji damuwar taka ba, amma idan ni na yi maka laifin, ka yi haƙuri don Allah." Bai ce mata komai ba fice. Gaba ɗaya Mufida haka ta wani babu daɗi, ta shirya masa abubuwa da dama yau amma ta ga kaman baya cikin farin ciki. Haka ta take ta ci gaba da abin da ta shirya masa. Ɓangaren Amar ma yana tunanin wani irin abu Mufida za ta yi haka a bayan idonsa. Wani sashe na zuciyarsa na ƙara yadda da matarsa akan babu wani abu da za ta iya aikatawa na rashin gaskiya a bayan idonsa. A zaman da suka yi ya yarda da amanarta. Da daddare ya dawo gida a matuƙar gajiye, tun daga falo ya ga ta sauya tsarin falon, ta canza gurin zaman kujerun, ko ina sai ƙamshi yake yi a gidan. Fitowa ta yi daga ɗakinta ta yi simple make-up, yanzu ma English wears ne a jikinta. Murmushi ta masa ta ce, "Birthday man, sannu da zuwa. Shi ne ka fita ka daɗe ko? Ko ka leƙo gida ai shi kenan. Zo mu je ɗakina, I'm having a surprise for you. Na shirya wannan ranar sosai fa." A ɗan hasale ce, "Ke ni ki ƙyale ni, bana son duk wannan abubuwan shirman naki, ki rabu da ni." Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi ƙalau. Ƙwalla ta cika idonta ta ce, "Yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ban san baka so ba, da na san baka so da ba zan yi ba, insha Allah ba zan sake ba. Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri." Ta maganar muryar tana rawa, hawaye na bin fuskarta. Da sauri ta juya ta koma ɗakinta tana rufe ƙofa. Jikin Amar ne kuma ya sanyi da abin da ya yi mata. A hankali ya nufi ɗakinsa shi ma, yana buɗe ɗakin ya ga shi ma ta yi masa ado. Ga zane-zane na heart da ta yi mai ɗauke da sunansa a jiki, da kalaman soyayya da na fatan alkhairi. Ga balloons da ta hura ta ƙawata ɗakin sai ƙamshi yake yi. Gefe ga cake mai fari da pink ta saka "Happy birthday Hubby." Ga lemuka da alawoyi da ta shirya. Tausayinta ne ya kama shi, bai san adadin lokacin da ta yi tana wannan shirin ba, bai san adadin kuɗin da ta kashe a kai ba don kawai ta sa shi farin ciki, amma lokaci ɗaya gwale ta. Rage kayan jikinsa ya shiga yi wanka yana ƙara kallon ɗakin yadda ya matuƙar kyau. Fitowa ya nufi ɗakinta. Yana zuwa ya ga ta cire kayan adon da ta yi, ta zauna a tsakiyar gado duk idon ta sharkaf da hawaye. Ta rigitse gashin kanta tana kuka. Ƙarasowa ya kalle ta ya ce, "Taso mu je a bani kek ɗin." Ɗagowa ta tana kallon sa, hawaye na ci gaba da bin idonta. "Taho mana." Ya magana yana ƙara kallon ta. A hankali ta matsa inda yake za ta sako daga kan gadon. Tausayinta ne ya ƙara kama shi, bata iya fushi da shi ba. Banda lokacin da ta yi fushi har ta fasa masa waya, bata iya fushi da shi ko ta yi ma ita ke fara sakowa ta bashi haƙuri. Kafin ta sako daga kan gadon, ya sa hannu ya ɗauke ta kamar wata 'yar yarinya kuwa. Ta kwanta ta lub a jikinsa. Ɗakinsa ya nufa da ita ya ajiye ta a bakin gado ya kalle ta ya ce, "Waye ya koya miki zane ne?" Ba kuwa, kawai iyawa na yi. Jinjina kai kayan snacks ta gabatar masa. Ai kuwa Ammar ya ci sosai, shi irin wannan abubuwan ba su dame shi ba, sai dai kawai ya ci abinci ya daina jin yunwa. Wani abin ma zama da Mufida ya sa shi iya cinsa.
Ta yanka kek ɗin nan ta kai bakinsa. Budewa ya ta sa masa, tunda Amar yake bai taɓa cin kek ɗin birthday ba. Jin cream ɗin nan yayi har kansa dan daɗi. "A ina kika siyo kek ɗin nan?" "Ni na yi fa." "A'a, gaya min gaskiya dai." Ta so ta tsokane shi ta ce santi yake, amma ta tuna zai iya daina ci in ta ce haka, don haka ta ƙyale shi. Gaba ɗaya Amar ya manta da abin da yake damunsa kuma ya ji daɗin abin da ta shirya masa sosai, amma kun san halin mutumin, ba zai ce ya yaba ba. Sai da suka gama ciye-ciyensu sannan Amar ya nemi gurin kwanciya. Har za ta tafi ɗakin ta fasa, ta dawo ta hau kan gadon ta ce, "Yaya Ammar, har yanzu baka gaya min laifin da na yi maka ba yau. Gaba ɗaya yau haka na wuni raina babu daɗi, ka gaya min dan Allah." Jiyowa ya zuba mata ido ba tare da ya ce komai ba. "Ka yi magana mana, ka bar ni a cikin damuwa fa." Maimakon ya ce wani abu sai ma janyo ta da ya jikinsa ya ce, "Me yasa kika ɓata gyaran gashin da kika yi? Ai cewa kai baka so." "Ni na ce bana so? Ban ce bana so ba." A hankali Ammar ya canza akalar hira zuwa wani abin daban. Tun tana jurewa har ta fara kuka. A hankali ya ɗago ta amma ta ƙi kallonsa. Miƙewa ya je ya wanka ya dawo ya kwanciyarsa a gefenta. Ba ta da zaɓi ita ma da ta shiga ban ɗakinsa ta yi wanka. Maimakon ta tafi ɗakinta sai ta haye gadonsa ta yi kwanciyarta. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya juyo ƙara rungume ta a jikinsa. Yana fatan Allah ya sa message ɗin da ake turo masa ƙarya ne. Da asuba da ya dawo daga sallah sai ya kwanta a falo. Mufida kuwa da ta yi sallar asuba kwanciyarta ta kuma yi a gadonsa tana bacci. Sai da gari ya haske sosai sannan ta farka. Tashi ta fito ta tarar da shi yana bacci akan kafet. Zuwa ta kusa da shi ta kwanta tana karewa fuskarsa kallo. A hankali ya buɗe idonsa ya kalle ta ya maryar lumshi. A hankali ta ɗora hannunta a ƙirjinsa daidai inda zuciyarsa ke bugawa ta ce, "Yallaɓai, ina da saƙo, ka bawa zuciyarka." Buɗe ido yayi yana kallon ta. Mufida cikin salon muryar tausayi ko wanda ya karai da wani abu ta ce, "Ka gaya mata akwai zuciyar da take matuƙar begenta ba dare ba rana. Akwai zuciyar da ke son kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarta. Ta zama mai yi wa wannan zuciyar da take son ta afuwa idan ta yi ba daidai ba. Ta yi mata uzuri kasancewar wannan zuciya mai rauni ce kuma 'yar jaririyar zuciya ce da ke girma yanzu. Zuciya ce da ke girma da soyayya, ba za ta iya ɗaukar tsatsauran hukunci daga gurinta ba. Ina fatan saƙon zuciyata zai isa ga zuciyar abin sona. Zuciyata ba ta ganin kowa sai kai. Ban taɓa son wani abu in ba kai ba. Ba a kanka na fara, kuma daga kai na gama. Ina roƙonka kamar yadda kake min kallon yarinya kuma in ce jaririya. Ina fatan idan na maka laifi ka duba ƙanƙanta ta, kamar hukuncin da jaririyar zuciyata za ta iya ɗauka. Ina fatan saƙona zai isa ga zuciyarka kai tsaye. Na gode, hubbina." Ta sambaci fuskarsa ta miƙe. Bayan ta yabi da kallo har ta shige kicin yana sake tunani daban-daban a ransa. Wajen ƙarfe 10 na dare dan har sun fara shirin kwanciya, don Mufida har ta masa sallama ta tafi ɗakinta. Aka fara buga masu gate. Amar ne ya je ya buɗe, ga mamakinsa ya ga Faruk ne da yarinyarsa. Sai kuma Fa'iza, abin ya bashi mamaki matuƙa ganin Faruk da Fa'iza a tare a wannan lokacin haka. Amma ya ɓoye mamakinsa ya ce, "Ku ne kuke tafe yanzu?" Ya musu iso har cikin gidan zuwa falo. Faruk ya ce, "Ai gani ne rashin kirkin nawa yayi yawa, da haka na je har gida na ce Fa'iza ta rako ni gidanka dai in ga amarya har gida kafin in kawo madam." Amar kallon tuhuma yake wa Fa'iza amma ya dake ya ce, "Ai ko ka kyauta, bari in kira ta gaisa dan har ta kwanta." Ya je ya taso Mufida suka taho tare suka gaisa. Fa'iza sai wani mugun kallo take mata. Hirar babu gaira babu dalili Faruk ya ce, gaba ɗaya Mufida ta tsani Faruk ɗin nan, musamman irin kallon da yake mata. Yarinyar da suka zo da ita ne Jawahir ta fara kuka. Tausayin yarinyar ya kama Mufida, ta je ta haɗo mata cornflakes tana bata. Faruk ya ce, "Kai amarya akwai son yara, ina fatan dai kun kusa kiran mu mu ɗau baby." Ya magana yana mata wani irin kallo. Faiza ta ce, "Ai ka tausaya mata, ka tausaya mata, ta yi kankanta a ce ta yi ciki ai." Wani mugun kallo Amar ya yi wa Fa'iza. Fa'iza ta ce, "Kin ga, dan Allah idan da cornflakes ɗin nan dan haɗa min dan nima yunwa nake ji." "Cornflakes ɗin abincin yara ne kamar yadda kika faɗa Mufida yarinya ce, saboda ita nake ajiyewa irin wannan abincin ba dan baƙi ba. Da kun zo da wuri ne da sai ko wani abin ta girka muku, amma tun da kuka kai har kamar wannan lokacin na san kun ci abinci. Sannan Faruk, gaskiya ban ji daɗin yadda ka ɗauko ‘yar uwata kana yawo da ita a gari a wannan daren ba. Raina ya ɓaci gaskiya, kuma zan je in samu mama sai na ji dalilin da yasa kika fito kika biyo shi a wannan daren. Maza ka tashi ka gaggauta mai da ita gida, na gaya maka." Faiza ta ce, "Yanzu yayi Ammar, ba ni da alfarmar da zan ci wani abu a gidanka har in zo amma ka kore ni? Gidanki ne ko gidana, ko kuma ya dace ki zo min gida a irin wannan lokacin?" Faruk ya ce, "Amma Ammar gaskiya." "Shut up, get out from here please. Ke kuma za mu gauraya da ke." Haka ta tashi simsim suka fice.
Bayan tafiyar su Faruk, gaba ɗaya jikin Mufida yayi sanyi. Ta kalli Amar za ta yi magana, amma yayi sauri ya ce, "Kar in ji wata magana daga bakinki. Tafi ɗakin ki je ki kwanta." Haka ta yi shiru ta wuce ɗakin ta cike da fargabar kar Fa'iza ta je ta kunno mata wata wutar a gurin 'yan uwan Ammar. Ammar tunani ya dinga yi, wace irin alaƙa ce tsakanin Faruk da Fa'iza da har zai sa su dinga yawo a wannan dare su biyu sai ƙaramar yarinya? Iyayen Fa'iza suna da tsauri akan tarbiyya, amma me zai sa a bar Fa'iza ta fita a wannan daren? Me ya alaƙar ta da Faruk? Da wannan tunanin yayi bacci. Da safe Mufida na ta kallon Ammar, tana so ta gaya masa abin da ke faruwa game da halin da take ciki da wanda yake kiranta, amma sam Ammar baya walwala, ransa a matuƙar ɓace yake tun zuwan su Faruk jiya da daddare. Babu alamar zai tsaya ya saurare ta, bai kamata ma ta tunkare shi da zancen ba ganin yadda yake cikin ɓacin rai. Don haka bata gaya masa ba, ta lallaɓa ya breakfast ya fice.